بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin babukan da muke na Sahihul Bukhari, babuka ne da yake koya mana karatu a cikin sallah, surorin da annabinmu yake karantawa a cikin kowace daga cikin salloli biyar, da inda yake tsawaitawa da inda yake takaitawa, domin mu ma mu koyi da shi a cikin sallolinmu, ya zamo muna sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, tunda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli cikin komai, hatta cikin irin tsayin karatun shi a sallah, ba a kaifiyar ruku'u da sujada kawai ba da ɗaga hannu, hatta ga irin daɗewan shi. To za mu tashi insha Allah babun ya ƙara'u fil ukhrayayn bi fatihatil kitabi, haka ne ko? Tayyib, faddal malam.
حدثنا باب من يقرأ في الأخريين بفاتحة الكتاب. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الظهر في الأوليين بأم الكتاب وسورتين، وفي الركعتين الأخريين بأم الكتاب، فيسمعون الآية ويطول في الركعة الأولى ما يطول في الركعة الثانية، وهكذا في العصر وهكذا في الصبح.
Babun wannan babi al-Imam Bukhari ya ce ya qara'u fi al-ukhrayayn bi fatihatil kitabi, manzo Allah yana karantawa ko kuma hukuncin cewa ana karantawa a rakawai biyu na ƙarshe da Fatiha kadai, wato Fatiha kadai raka'o'i biyu na ƙarshe. Sallar da take da raka'o'i fiye da biyu, to raka'o'in ƙarshe Fatiha kawai ake yi. Duk da na an ce raka'o'i biyu, wato kamar a sallar isha'i za ka yi raka'a biyun ƙarshe Fatiha kawai, a sallar azahar za ka yi raka'o'i biyun ƙarshe Fatiha kawai, a sallar la'asar za ka yi raka'a biyun ƙarshe Fatiha kawai. Cewa wannan shine abin da aka samu. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام بن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقرأ في الظهر في الأوليين بأم الكتاب وسورتين. Manzo Allah tsira da mace Allah sabata a gare shi ya kasance a sallan azahar in ya zo raka'o'i biyu na farko yana karanta Ummul Kitab, Fatiha kenan, da kuma surori biyu. Raka'a biyu na farko azahar za ka yi Fatiha kuma ka yi sura, raka'a ta biyu ma ka yi Fatiha ka yi sura. Amma wa fi raka'ataini al-ukhrayaini bi Ummul Kitabi, amma a raka'o'i biyu na ƙarshe na azahar Annabi yana yin Fatiha ne kawai, Fatiha kawai. Raka'o'i biyu na ƙarshe Fatiha kawai. Kuma ma wa yusmi'una al-ayata, yadda yake Fatiha ma yana ɗan jiyar da mu aya ɗaya, yana ɗan jiyar da mu aya ɗaya. Yana cikin sallah can sai a ji ya ce ihdina siratal mustaqim, sai kuma ya ci gaba da yi a asirce, ya saki aya ɗaya a waje kowa ya ji. Yakan yi haka sau da yawa, kamar yadda mai Subul Salam yake bayani, ya nuna kenan, ya ce ya nuna yana yawan yi ma, yana yin shi lokaci-lokaci. Don wata ruwayan ta ce a hayanan.
Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, yana jiyar da mu aya wani lokaci. To yana yawan yi, ba wai so ɗaya aka samu yayi ba, har sun san cewa Annabi sallama yakan saki aya ɗaya cikin karatun shi. To yana da kyau mu yi koyi da wannan. A cikin karatunmu muna iya sakin aya ɗaya, kenan ba rufe baki ake gaba ɗaya ana tunanin karatun ba, baki na motsawa. Shi yasa wani lokaci ma za mu saki karatun, baki yana motsawa. Wannan shine karatu a asirce. Amma idan muka yi gum, muka yi shiru, muka riƙe baki, kamar muna tunanin karatun ne kawai, tunanin shi muke yi amma ba yi muke yi ba. To ana so kai karatu a asirce, bakinka na motsi, tunda an ji annabin mu ana gane yana karatu ta yadda gemun shi ke motsi. Mutanen baya na gane annabi na karatu ta yadda gemun shi yake motsi. Motsin gemun shi yana nuna yana motsawa, yana karatu ne, yana karatu, yana faɗi amma ƙasa ƙasa. Mu ma haka za mu riƙa yi, muna faɗi ƙasa ƙasa, har ma mu saki aya ɗaya mutanen baya na iya jin mu, su iya gane abin da muke karantawa ko ayar da muke. Wannan koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba bid'a ba ne, ba sabon abu ba ne. Ko da ba a saba da shi ba, sai a saban yanzu. Amfanin karatu kenan, ya zamo ana ganin canji kuma ana aikatawa. Ya zamo limaminmu yana sakin aya wani lokaci, mu ma in muna sallah mu kadai muna sakin aya wani lokaci. To haka Annabi sallallahu alaihi yake yin karatun shi na asirce. Wa yutawwilu fi raka'ati al-ula ma la yutawwilu fi ar-raka'ati ath-thaniya. Kuma mun ji siffan sallan annabin mu sallallahu alaihi wasallama, a raka'a farko yana tsawaitawa irin tsawaitawa wanda bai yi a raka'a ta biyu. A raka'a farko ta fi tsawo akan ta biyu. Raka'a farko ta azahar ta fi tsawo akan raka'a ta biyu ta azahar. Tare da dukkaninsu Fatiha da sura ake yi, Fatiha da sura kamar yadda muka ji, amma kuma ta farko tana fin tsawo. Wasu suka ce la'alla saboda masu alwala su samu su alwala su zo su riski liman, shi yasa yake wannan tsawaitawa. Ko da shi ne dalili ko da ba shi ba ne, tun da haka ya yi sallan shi, to mu yi kwaikwayo, mu ma ya zamo muna yin sallah haka, raka'a farko ta ɗan ɗara raka'a ta biyu wurin tsayi. Wannan na daga cikin nuna ƙwarewa na iya yin sallah, domin ana auna ƙwarewa ne ko iyawa da Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda ya ce ku yi sallah kamar yadda nake yi. To ana duba ƙwarewan ne ta Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In yana tsawaitawa kai ma tsawaita, in yana abin nan kasartawa kai ma ka kasarta. Wa haka za fi asri wa haka za fi subhi. A sallar la'asar ma haka yake yi, haka nan ma a sallar subahi ma haka yake yi. Raka'a farko tana fin raka'a ta biyu tsayi, raka'a farko tana fin ta biyu tsayi. Don haka yana da kyau ya zamo mun sa wannan cikin salon sallan mu na yau da kullum. Dama mun yi irin waɗannan hadisan a baya. Na'am malam.
باب من خافت القراءة في الظهر والعصر. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قلت لخباب: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟ قال: نعم. قلنا: من أين علمت؟ قال: باضطراب لحيته.
Tayi wannan babi ne da yake bayani na man khafatil qira'a fi zuhri wal asr, wanda yake asirta karatu a sallar azhar da la'asar. Ya asirta karatun zai kasance a sallar azhar da la'asar. Waɗannan salloli ne biyu wanda dukkaninsu raka'a farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu duka ana asirtawa ne. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قلت لخباب. Wato ya tambayi Khabbab yake cewa a kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya qara'u fi zuhri wal asri? Shin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance yana karatu a azahar da la'asar?
Domin a rufe ne ba ma jin me ake cewa, muna so mu sani. Kai da kai zamani da annabin nan, ka samu shi yana yin karatu a waɗannan salloli na azahar da la'asar? Ƙala na'am, sai ya amsa mai cewa ƙwarai annabi yana karatu a azahar da la'asar. Ƙulna min aina alimta? Sai suka yi tambaya kuma, ta yaya ka sani cewa annabi yana yin wannan karatun? Wannan tambayoyi ne na son sani, ba tambayoyin ƙura ba. Ya juzu, ya halatta irin waɗannan tambayoyi domin abubuwa su fito ma fili, amma tambayoyi marasa ma'ana shine shari'a ta hana mu. Qala bi ittirabi lihiyatihi, shi kuma bai yi fushi ba da yawan tambayoyi, sai ya ce a muna sani ne ta motsin gemun shi, yadda gemun manzon Allah sallallahu alaihi ke motsi, ta nan muka san yana karatu. Wancan hadisin na sama shi ma zai iya ba da amsa cewa yana jiyar da mu aya ɗaya wani lokaci, shi ma za mu iya sanin yana karatu a haka. Duk za ka iya sa su, duk waɗannan hadisai ne wanda a baya dama mun ji ‘yan uwansu ko mun ji su. Nan yana dacewa ne da babin da ya masuna, sai ya kawo wani hadisi ko da kwa zai maimaita shi so biyu, so uku, so huɗu, so 10 ma, shi al-Imam al-Bukhari bai damu ba, sai ya ta maimaita hadisin. Kuma na daga cikin hikima, yawan maimaici na sa a riƙe abu, saboda mun ta ratsa su a baya, to sai kaga ana karantawa ma za ka tuna cewa al-Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisin ai, domin mun karanta shi cikin sahih misali. Babun.
باب إذا أسمع الإمام الآية. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا الأوزاعي حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بأم الكتاب وسورة معها في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر وصلاة العصر، ويسمعنا الآية أحيانا، وكان يطيل في الركعة الأولى.
Sallam. Kaman bayanin mu dai na ɗazu cewa yana yawan maimaici gwargwadon yadda babi ya zo, domin maimaicin na sa mu riƙe shi. Ya ce ga wani babi da zai bayani idza asma al-imamu al'aya, idan liman ya ji yadda mamu wata aya cikin karatun shi na asirce. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا الأوزاعي حدثني يحيى بن أبي كثير حدثني عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بأم الكتاب وسورة معها في الركعتين الأوليين. Wato annabin mu tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance ya qara'u bi ummil kitab wa suratin ma'aha, yana karanta Fatiha, ita ce Ummul kitab, da kuma wata sura tare da ita, ya karanta ta kuma ya karanta wata sura tare da ita. Fi arraka'ataini al'ulayaini, raka'o'i biyu na farko, a raka'o'i biyu na farko haka yake sallah, zai karanta Fatiha da wata sura, kowace sura kenan a zaɓinka, amma mun ji a baya yanayin yadda surorin suke. Min salatu zuri, a sallan azahar, wa salatul asri, da kuma sallan la'asar, Fatiha da sura. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci yakan ji yadda mu aya, kamar yadda dai hadisin sama yi mana bayani ɗazun nan, yana ji yadda mu aya. Wa kana yutilu fi raka'ati al-ula, kuma a raka'o'in farko yana tsawaitawa, raka'a farko yana tsawaitawa, wanda bai tsawaitawa a ta biyu, don haka ta farko tafi tsayi akan ta biyu. Wannan daɗin dalili ne akan cewa yana jiyar da mu aya, shi yasa ya kulla babi ya kuma kawo shi, wa illa dama ya riga ya kawo shi a baya, kuma fiƙihun ya riga ya fito. Na'am, babun.
باب يطول في الركعة الأولى. حدثنا أبو نعيم حدثنا هشام عن يحيى بن كثير عن عبد الله.